إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Mun yi bayani cewa wannan aya ita ce mafi girman aya a cikin Alƙur'ani. Kuma mun yi bayani cewa wannan aya tana ɗauke da manyan gaɓoɓi guda 10. Gaɓa ta farko shine muka fassara jiya, Allahu la ilaha illa hu, Allah wanda ba wanda ya cancanci a bauta masa bisa gaskiya sai Allah. Mun ce al'ilah yana nufin al-ma'aluhu, wanda ake bautawa, al-ma'budu hubban wa ta'aziman wa khawfan wa raja'an, wanda ya cancanci a bauta masa dan ana son sa, dan ana girmama shi, dan ana kwaɗayin samun rahamarsa, dan ana tsoron gamuwa da azabarsa. Shine Allah subhanahu wa ta'ala, domin shi yake da abin da za a so shi, shi yake da abin da za a girmama shi, kuma shi yake da abin da za a yi kwaɗayin samu, kuma shi yake da abin da ake tsoron gamuwa da shi na azabarsa. Shi sa wani malami ya ce, idan watan Ramadana ya kama, ka sanya abubuwa guda 6 a ranka. Abu na farko, ka riƙe Alƙur'ani, ka kuma riƙe sallah. Domin Allah ta'ala ce, wallazina yumassikuna bil kitabi wa aqamus salata inna la nudhi'u ajral muslihin. Allah ta'ala ya ce wanda suka yi riko da littafi, ka riƙe Alƙur'ani, ka karanta Alƙur'ani, ka fahimci Alƙur'ani, ka yi aiki da Alƙur'ani. Ka karanta Alƙur'ani haƙƙa tilawatihi, tilawatul huruf, tilawatul tadabbur da tilawatul amal. Ka fahimci Alƙur'ani, ka karanta Alƙur'ani, kuma ka yi aiki da Alƙur'ani. Wani malami yana cewa, hal na ƙara'ul Qur'ana am Alƙur'ani ya ƙara'una? Shin mu muke karanta Alƙur'ani ko Alƙur'ani ne yake karanta mu? Mu muke karanta Alƙur'ani ko Alƙur'ani ne yake karanta mu? Domin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun riƙe Alƙur'ani suka gyara duniya da Alƙur'ani. Mu ko yau ga Alƙur'ani a hannunmu, kanmu ma mun kasa gyarawa, gidajenmu ma mun kasa gyarawa, unguwanninmu ma mun kasa gyarawa, siyasarmu mun kasa gyarawa, tattalin arzikinmu mun kasa gyarawa, alaƙa tsakaninmu ma mun kasa gyarawa, zamantakewa tsakaninmu mun kasa gyarawa. Mu Ƙur'ani ya ce mu karatu, amma jahilai sun fi yawa a cikinmu. Ƙur'ani ya ce mu nemi kuɗi, amma matsiyata da matalauta sun fi yawa a cikinmu. Ƙur'ani ya ce mu haɗa kanmu, yau a rarraba muke. Ƙur'ani ya ce mu so juna, yau kan mun zama maƙiyan juna. Ƙur'ani ya ce mu zama ‘'yan uwan juna, amma yau kusan wa kunu ibadallahi ikhwanan, innamal mu'minuna ikhwa. Ya ayyuhal ladzina amanu wa kunu ibadallahi ikhwana, inda abin da ya faɗa hadisi ya faɗa ko innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Haka Qur'ani ya ce mana, wa atasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wazkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqazakum minha. So Alqur'ani in an riƙe shi, an fahimce shi, an karanta shi, an yi aiki da shi, za a samu ɗaukaka, za a samu girma, za a samu albarka, za a samu daraja, za a samu mutunci, za a samu ɗaukaka, tattalin arziki zai gyaru, siyasa za ta gyaru, zamantakewa zai gyaru, al'amari tsakanin jama'a zai gyaru. Wa qulu lin-nasi husna, hatta maganar da zaka faɗa wa mutane mai kyau sai da Qur'ani ya gaya maka. Yaqulu allati wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. Sahabbai sun yirke Qur'ani sun gyara duniya, yau ga Qur'ani a hannu mun kasa gyara kanmu. To.
To muke karanta Qur'ani ko Qur'ani yake karanta mu? Yace to wallazina yumassikuna bil kitabi wa aqamus sala. Sannan ka kula da sallah, ka tsara wa kanka sallah, kada ka bari sallar farilla ta dinga wuce ka a jam'i ko ta wuce ka a lokaci. Kai sallah mai kyau, a ƙara da nafilfili, rawatib, kafin azahar, bayan azahar, bayan magariba, bayan isha, kafin asuba, da kuma ƙiyamun layl da tahajjudi da tarawihi da asham. Ai sallah a kusanci Allah, a karanta Qur'ani a kusanci Allah. Idan kana karanta Qur'ani to kana magana da Allah, idan kana sallah to kuna ganawa da Allah. Wallazina yumassikuna bil kitabi wa aqamus sala inna la nudhi'u ajral muslihina. Sannan abu na uku da na huɗu, mu riƙe wato girmama Allah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wannan wata ne na girmama Allah, wata ne na girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mu bayyanar da tauhidin kaɗaita Allah da bauta, mu bayyanar da tauhidin kaɗaita manzon Allah da biyayya, mu kore shirka ta hanyar faɗan la ilaha illallah don mu tabbatar da tauhidi, mu kore bid'a ta hanyar faɗan Muhammadu Rasulullah don mu tabbatar da sunna. Domin faɗan la ilaha illallah tabbatar da tauhidi ne da kore shirka, faɗan Muhammadun Rasulullah tabbatar da sunna ne da rushe bid'a. Duk wanda ya tsaya akan la ilaha illallah to ya tsaya akan tauhidi, wanda ya tsaya akan Muhammadu Rasulullah to ya tsaya akan sunna. Da sunna da tauhidi su ne matakan tsira, da shirka da bid'a su ne matakan halaka. Duk wanda ya girmama annabi, ya so annabi, ya ba annabi alayhi salatu wassalam, ya koyi halayen manzon Allah, to yana da rabo a cikin warafa'ana laka zikirak.
Na'am.
Sai Allah ya ɗaukaka shi duniya, sai Allah ya ɗaukaka shi lahira. Wanda ya watsar da koyarwa annabi, ya watsar da addinin annabi, ya watsar da sunnar annabi, to yana da rabo a cikin inna shani aka huwal abtar. Sai ya yi mummunan baya, sai ya yi mummunan ƙarshe, sai ya zama abin tozartacce a duniya. Domin Allah ya ce inna shani aka huwal abtar. Duk maƙiyinka, duk mai kushe ka, sai ya zama mai yankakken baya. Wa rafa'ana laka zikrak. Allah ce mun ɗaukaka ambatonka. To duk wanda ya ba annabi shi ma sai Allah ya ɗaukaka ambatonsa. Waɗannan su ne guda biyu: girmama Allah da bauta masa shi kaɗai, da ƙaunar rahamarsa, da tsoron azabarsa, da nuna masa ƙauna. San manzon Allah da bin manzon Allah da gaskata manzon Allah da kishin komai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da gabatar da abun manzon Allah akan na kowa. Ya ce fi rasulillah uswatun hasana. Ka aikata abu dan manzon Allah ya aikata, ka aikata abu yadda manzon Allah ya aikata, ka aikata abu domin manzon Allah ya aikata alayhi salatu wassalam. To sannan na biyar da na shida, ka roƙi Allah ya sa ka aljanna, ka roƙi Allah ya tsare ka wuta. Ka roƙi Allah ya sa ka aljanna, ka roƙi Allah ya tsare ka wuta. Wani sahabi ya ce, ya Rasulallah, na ji kana addu'a da yawa, na ji sahabbanka ma suna addu'a da yawa, amma ni ban riƙe addu'o'inku ba. Sai ce, to me kake cewa kai? Yace ni sa nake Allahumma ni as'aluka aljannata wa a'udhu bika minan nar. Annabi ce mu ma abin da muke faɗa kenan. Ba ka gama addu'a kenan ba? Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. To me zaka roƙa wanda ya wuce wannan? Allah ka bani aljanna ka tsare ni wuta. Sannan ka yawaita istighfari. Ka yawaita istighfari kafin minti 5 a sha ruwa, da bayan minti 2 bayan an sha ruwa, kar kai wasa da wannan lokacin. Kafin a sha ruwa ka aje komai, ko kai ta istighfari, ko kai ta salati, ko kai ta addu'a, ko kai ta salatin annabi, ko kai ta istighfari, ko kai ta tasbihi, har lokacin shan ruwa ya same ka bakinka yana ambaton Allah. Sannan an sha ruwa ka yi addu'a, ka sake ɗaga hannu ka gaya wa Allah. Wannan lokacin ba na wasa ba ne, domin ya ce mutum uku ba a mai da addu'a su. Mai azumi hina yuftir, lokacin da yake shan ruwa ba a mai da addu'arsa, da kuma lokacin da kake cikin azumi, da lokacin da kake sahur, da lokacin da kake buɗe baki, da lokacin da kake cikin azumi, lokaci ne masu albarka. To shi yasa Allah ta'ala ya ce Allahu la ilaha illahu. A nan gaban muka tsaya, za mu tashi alhayyu alqayyum.
Alhayyul Qayyum. Waɗannan sunaye ne guda biyu daga cikin sunayen Allah subhanahu wata'ala, wanda mun ce wannan aya tana ƙunshe da sunayen Allah guda biyar. Akwai Allah, akwai Alhayyu, akwai Alqayyum, akwai Al'aliyu, akwai Al'azimu. Waɗannan sunayen Allah guda biyar da suka zo a cikin wannan wato a sura ko a cikin wannan wato aya. To ita wannan aya an siffanta Allah da Alhayyu. Me ma'anan Alhayyu? Rayayye, wanda rayuwarsa bata gabata da rashi ba, kuma ba za ta biyo bayan ƙarewa ba. Gaira musbuqatin bi adamin wala malhuqatun bi fana'in. Wa tawakkal alal hayy allazi la yamut. Ka dogara da rayayyen da baya mutuwa. Allah shi yake da cikakkiyar rayuwa wacce babu tawaya, babu mutuwa, ba farko, babu ƙarshe a cikin rayuwar Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Qayyum daga ƙiyam ne, ƙama ya ƙumu ƙiyam. Asalin ƙiyam ka tsaya. To amma ana cewa wane ya tsaya mun, me ake nufi? Wane ya tsaya mun, ko za ka tsaya mun? Ai wane ne ya tsaya masa. Ana nufin me kenan? Shi ya ɗauki nauyinsa da kula da shi, da kare shi, da kiyaye shi, da wadata shi, da ba shi kariya, da shiga masa gaba. Shi sa ake cewa wane shi ya tsaya masa. To sai Allah ya ce alqayyum ala wazani fai'ul. Qayyum daga qama ya qumu qiyam, sai aka gina shi ala wazani fai'ul, sai zama qayyum ala wazani qayyum, ma'ana wanda i wadata da kansa i wadatar da waninsa. Babu mai wannan sunan sai Allah, babu mai wannan sifar sai Allah. Wane ne shi akan kansa ya wadatu, baya buƙatar komai, baya buƙatar kowa, amma da komai da kowa suna buƙatarsa?
Allah shi kaɗai.
Shine Allah ta'ala. Babu wanda iya isa ya ce ni na wadatu da kaina, babu shi. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. In yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma zalika 'ala Allahi bi aziz. Al-hayatu diddul maut. Idan an ce rayuwa shine kishiyar mutuwa. Alhayyu diddul mayyit. In an ce rayayye shine kishiyar wanda yake mutuwa. Wa hayya hayatan wa hayya ya haya, aka ce wa hayya ya haya ya hayyu, sai a ce wa huwa hayyun, wa huwa hayyun lazi la yamut. Wa tawakkal ala alhayy allazi la yamut wa sabbih bihamdihi wa kafa bihi bi ibadihi bi dhunubi ibadihi khabira. Allah ta'ala ce ka dogara da wanda yake mai cikakkiyar rayuwa, wanda baya mutuwa, ka kuma yi tasbihi tare da sunansa. Sannan Allah yana da cikakken sani da abin da bayansa suke aikatawa na laifuffuka. Allah ya siffanta kansa da wannan sifa ta alhayyu a cikin Alƙur'ani a gurare da dama. Daga ciki a wannan guri Suratul Baqara aya ta 255, akwai a cikin Suratul Ali Imran aya ta 1, Alif Lam Mim Allahu la ilaha illahu alhayyu alqayyum. Haka a Suratu Taha aya ta 111, wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala dhulma. Haka Suratul Furqan aya ta 58, wa tawakkal alal hayy allazi la yamut. Haka na cikin Suratul Ghafir aya ta 59, nan ma Allah ta'ala siffanta kansa da cewa shine alhayyu, wa huwa alhayyu la ilaha illahu fada'uhu mukhlisina lahu din. Waɗannan su ne gurare wanda Allah ta'ala siffanta kansa da cikakkiyar rayuwa. Alhayyu hayatan kamilatan, Allah shine mai cikakkiyar rayuwa kuma wadatacce mai cikakkiyar wadata. Malam Abu Ubaid yake cewa in an ce alqayyum, wata ƙira ta zo alqayyam, alqayyam, wata ta zo ƙira'ar alqayyim, alqayyim, Qayyim, Qayyiman la yunzira basan shadidan. Qayyiman ta zo qayyam, ta zo qayyum, qayyum, qayyam, Qayyim. Duk yana nufin me? Daga ƙama ne aka gina shi akan waɗannan af'al ɗin, wanda yake nuna mubalaga da kaiwa matuƙa da kaiwa ƙarshe wajen wadatuwar Allah subhanahu wata'ala da kan kansa, da kuma ɗaukan nauyin wadatar da kowa da kowa, wadatar da kowa da kowa, da kula da kowa da kowa, da tsayawa kowa da komai. Allah subhanahu wata'ala ne yake. Shi da Abu Ubaida yake cewa alqayyum shine alqa'im wa huwa da'imu allazi la yazul, shine titir, shine dindindin wanda baya karewa. Al-Imam al-Baihaqi yake cewa wa huwa al-qa'imu ad-da'im bila zawali. Allah ta'ala shine tsayayye wanda yake kuma baya gushewa. Al-Imam al-Qurtubi yake cewa al-qayyum min qama, shi yana nufin daga qama ne. Al-qa'imu bi tadbiri ma khalaqa, shine wanda ya tsaya wajen gudanar da abin da ya halitta, ma'ana da yin halitta, da mallakar halitta, da gudanar da halitta, aikin Allah ne shi kaɗai. Ba wanda ita ya shi, ba wanda suka yi tarayya, ba kuma mai yi sai shi. Halitta aikinsa ne shi kaɗai, mallakar halitta nasa ne shi kaɗai, gudanar da halittar aikin Allah ta'ala ne shi kaɗai. To shine ma'anan alqayyum. Shine al-Imam al-Khattabi yake cewa al-qayyum wa huwa al-qa'imu da'im bila zawali, shine wanda yake wadatacce wanda kuma yake titir baya gushewa. Al-Imam Sa'di yake cewa al-hayyul qayyum shine kamilul hayati, shine cikakkiyar rayuwa. Kana raye kana wadace, abin da kowa bai da shi kenan. Ba ka da kai kanka, sannan ba ka da abin kanka. Ma'ana ba ka da kai kanka, ba ka da iko ka sa wa kanka lokaci na cewa zan zauna a duniya dindindin. A wanda ya shigo da kai duniyar ya maka iyaka, abin da ya baka a duniyar ya masa iyaka. Mu mutane muna da iyaka, ita kanta duniyar tana da iyaka. Akwai lokacin da kowa zai ƙare. Nan da shekara 100 mai zuwa, shekara ta 2200, 2100, kaɗan za ka samu a nan. Dan 2000 da nawa?
Da 25.
Da nawa?
Da 25.
To 2100 saura shekara nawa?
75.
75. To kowa ya ɗora wa kansa 75 a shekarun da yake da shi yanzu. Nawa kenan? Wannan kai yaro shekara ka nawa? Shekara ka nawa?
Tara.
Tara. Don an ɗora maka 75 nawa kenan?
84. 84.
To nan da shekara ta 2100 wannan yaron mai shekara 9 ya zama ɗan shekara 84. To kai yanzu kan nawa kenan? To da haka kabari na jiran mu duka. Ba dukkanmu ne a nan za mu ga 2100 ba. 100 kawai, nan 75 mai zuwa. Na'am? In ma ka kai shekarun da kake yanzu aka ɗora ma 75, kai da kanka za ka dinga fatan Allah ya sa ka tafi kabari. Don ko ka zama kaya, ko ka zama wani daban. Kun ga ashe rayuwarmu tana da iyaka. Sai ka kai lokacin da kai da kanka za a ce ga nama, ka ce a kai kana ma tsakar rayuwa, kana cikin arzikin da wadatar, sai a zo a ce ma kakka sha ruwan sanyi, kakka kwana a ɗaki mai AC, kakka ci nama, na'am, kakka sha sukari, kakka ci gishiri, na'am. To me za ka ci? Ka ce an haɗa ɗan zogale da ɗan lamsir da dinkim, na'am, da rama da ɗan kaɗan na yaɗiya, kaɗan haɗa da kuma kulubutu. Wannan shine rayuwar. Haka mai rayuwa wanda baya mutuwa shine Allah ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa tawakkal alal hayy allazi la yamut.
Rayayyen da baya mutuwa. Shine Imam Sidi yake cewa alhayyul qayyum kamilul hayati alqa'imu bi nafsihi, wanda i wadata da kansa bai buƙatar komai a gurin kowa. Alqayyum li ahli samawati wal ard, kuma wanda ya tsayawa samma ya tsayawa ƙasai. Alqa'im bi tadbirihim, kuma shi yake gudanar da su, wa arzaqihim, shi yake zo musu da arziki, wa jami'i ahwalihim, duk wani kai komansu da motsinsu yana cikin gudanarwa Allah. Falhayu aljami'u li sifati zat, shi hada siffofi na zati, shi yasa ake kiransa rayayye. Sheikhul Islam yana cewa ai alhayyu ma shine yake nufin wato ismullahi al'azam. Alhayyu shine ismullahi al'azam, ya ce domin dukkan siffofi suna komawa ne zuwa ga mai rai. In ba rai ai ba kowace sifa kuma da za a siffanta wani da ita. Shi yasa ya ce alhayyu shine wato aljami' li sifati zat, wal qayyum aljami' li sifati al af'al. Shine Ibn Qayyim yake wasa Allah ta'ala, ya ce haza wa min awsafihi al qayyum, yana da sifofin Allah al qayyum. Wal qayyum fi awsafihi amrani, a siffanta Allah da al qayyum a cikin zatin sa kala biyu ne. Ihdahuma al qayyum qama bi nafsihi wal kawn qama bihi, huma al amrani. Shine al qayyum wanda i wadatu da kansa, sannan kuma dukkan halittu suna da buƙata a gurinsa, sun tsaya ne da shi wajen samar da su da mallakarsu da gudanar da su. Fa awwal istighna'uhu an gairihi, ya ce na farko an ce alqayyum wanda i wadatu da kansa, wal faqaru min kullin ilaihi thani, sannan komai da kowa yana buƙatarsa, yana da buƙata a gurinsa subhanahu wa ta'ala. Wal wasfu bil qayyumi zu sha'anin azim, ya ce siffanta Allah da cewa wadatacce, wadata cikakkiya ta kowace fuska, ya ce wannan al'amari ne mai girma. Haka za mawsufuhu aidan azimu sha'ani, haka wanda aka siffanta shi da wannan din wato ya nuna shi ma mai girman sha'ani ne. Wal hayyu yatluhu, sannan kuma sai ƙara da rayayye, wadatacce rayayye, wadatacce rayayye. Fa awsaful kamali huma lil ufqi sama'iha qutbani, ya ce dukkan siffofin Allah ta'ala suna komawa ne ko sifatu zati ko sifatul fi'ili. Sifatu zat tana komawa zuwa ga alhayyu, sifatul fi'il tana komawa zuwa ga alqayyum. Fal hayyu wal qayyum lan tatakhallafa al awsaf asluhuma asalan huma bi bayani. Yace dukkan sifofin Allah suna komawa zuwa ga siffanta shi da alhayyu da siffanta shi da alqayyum. Don haka haza nismani min asma'ihi ta'ala, alhayyu alqayyum sunaye ne daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala, wa huma jami'ani likamalil awsafi. Waɗannan sunaye guda biyu sun tattaro siffofin Allah gaba ɗaya, lisifatil awsafi wal af'ali, da ayyukan Allah. Fa kamalul awsafi fi alhayyu, cikar rayuwa da cikar siffofi sun tabbata ga Allah da aka kira shi alhayyu. Wa kamalul af'al fi alqayyum, li'anna ma'anar hayy zul hayatil kamila, wanda yake da cikakkiyar rayuwa, shi sa aka sa alhayyu. Alhayyu, al ɗin nan yana nufin wato listigraq, almufidatu listigraq, tana nufin cikakkiya. Wala yazalu hayyan, ba zai gushe ba rayayye, shine mai cikakkiyar rayuwa subhanahu wa ta'ala. Shi yasa in ka ce alhayyul qayyum, to ka zo da cikakken sunan Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka zo da abin da ake jingina wa Allah ta'ala na cika da kuma kamala ga Allah ta'ala. Akwai bambanci tsakanin alhayyu da kuma almuhyi. Alhayyu wannan sifa ce ta Allah shi akan kansa, almuhyi kuma mai ikon rayawa. So mun tashi a cikin babun ƙa'idodi na sifofin Allah, sai a ce alhayyu ismun min asma'illahi ta'ala, wal hayatu sifatun min sifatillahi ta'ala. Alhayyu ismun Min asma'illahi ta'ala, wal hayatu sifatun min sifatillahi ta'ala. Da haka kenan sunan ya haɗa abu biyu, al-ismu, subutul ism wa subutul sifa. Tabbatar da sunan Allah alhayyu da kuma tabbatar da sifar Allah alhayatu. Da haka sai mu ce alhayyu ismullah wal hayatu sifatullah. Mun tabbatar da Allah sunan alhayyu, mun tabbatar da Allah sunan da sifar da wannan sunan ya zo da ita shine alhayatu. Da haka kenan ana siffanta Allah da alhayatu, ana kiran Allah da suna alhayyu. Shi ku almuhyi bambancinsa shine shi kuma sai mun tabbatar da abu uku. Na farko, subutul ism lillah. Mu ce almuhyi ismun min asma'illah. Ihya sai mu ce sifatun min sifatillah ta'ala. Yuhyi wa yumitu, sai mu ce atharul ism, subutu hukumiha wa muqtabaha. Sai mu tabbatar da cewa Allah shine mai rayawa, sunansa mai rayawa, kuma yana rayawa, kuma rayawa sifarsa ce, rayawa sifar Allah ce. Da haka in ka tashi tabbatar da wannan suna sai ka zo da ka'idodi guda uku. Na farko, an ce almuhyi, sai ka ce almuhyi ismun min asma'illahi ta'ala, wal ihya'u sifatun min sifatillahi ta'ala, yuhyi wa yumitu hukumiha wa muqtabaha wa atharuha. Wannan shine wato aikatawar, aikata kashewar da aikata rayawar. Ma'ana shi mai rayawa ne, sannan kuma rayawa ɗin sifarsa ce, sannan kuma mu ma mun ga ya kashe, mun ga ya raya. Isa na Ibrahim ce arini kaifa tuhyil mauta, nuna min yaya kake kashewa. Arini kaifa tuhyil mauta, rabbiyal lazi yuhyi wa yumitu, wallahu yuhyi wa yumitu, rabbiyal lazi yuhyi wa yumitu, Allahu la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu, zalika bi anna Allah huwa al-haqq wa annahu yuhyil mauta. Shi yake raya matacce. Allahu la ilaha illa hu yuhyi wa yumit, rabbukum wa rabb Allah la ilaha illa huwa yuhyi wa yumitu, rabbukum wa rabbu abaikum al-awwalin, thumma yuhyikum thumma yumitukum thumma ilayhi turja'una. Ana aka kare rayuwa gaba ɗaya. In baka fahimci rayuwa ba to ka karanta wannan aya. Wa huwa allazi ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum innal insana lakafur. Wani babban ma'aikacin gwamnati ne da ya gama aikin gwamnati ya ritaya, sai ya saka ɗansa a makaranta. Ya gama secondary school, ya samu result mai kyau, yana so ya je ya sami ya zana JAMB domin ta ba shi dama ya shiga jami'a ya ci gaba da karatu. Sai baban ya kira ɗan su yi hira, sai ce ya kai ɗana, yanzu me burinka? Ice burina tun da result ɗina ya yi kyau na samu na shiga jami'a. Sai ce bayan ka shiga jami'a fa? Ya ce na yi karatu mai kyau. In ka yi karatu fa? Ya ce na gama na karɓi result mai kyau. In ka gama fa? Ya ce na tafi na yi bautan ƙasa shekara guda. In ka gama fa? Na karɓi certificate ɗina na yi bautan ƙasa. Daga nan fa? Ya ce sai na tafi neman aiki. Sai me? Sai in samu aiki mai tsoka. In ka samu aiki mai tsoka fa? Yace sai in samu kuɗi ta hanyar wannan aikin. In ka samu kuɗin fa? Yace sai in gina gida. In ka gina gida fa? Yace sai na yi aure. In ka yi aure fa? Yace sai na haihu. In ka haihu fa? Yace ni ma sai na yi ritaya. Idan ka yi ritaya fa? Sai ya shiru, ce sai ka mutu, sai ka je gaban Allah sai ya maka hisabi. Shine ƙarshen rayuwar. So a cikin lissafin ba ma saka waɗannan biyun. Thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'una. In kai ritaya ka ƙara magana, ka gare a duniya aka rama kalla, amma saura kuma ka mutu sai ka tashi gaban Allah sai ya tambaye ka abin da ya sa ka kayi ko ba kai ba. Wannan shine a taƙaice rayuwa, a gurguje rayuwa, a dunkule rayuwa. Yasa Allah ta'ala siffanta kansa cewa Allahu allazi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un.
Shi yasa mutum ya tashi alƙiyama ce rabbana amatta nasnataini wa ahayta nasnataini fa atarafna bi dhunubina fa hal ila khurujin min sabil. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. Yaya kuke butulcewa Allah bayan da kun kasance matattu, sai Allah ta'ala ya raya ku, sannan ya sake kashe ku, ya sake raya ku. Asma'uhu awsafu madahin kulluha. Sunayen Allah sunaye ne na yabo. Mushtaqatun qad hamala lima'ani, kuma an tsago ta ne alhayyu min alhaya wal qayyum min alqiyam wallahu min alilah wal aliyu min al ali wal azimu min al azama. Duk sunayen Allah mushtaqatun ce. Asma'ullahi ta'ala asma'u awsafin wa a'lam, a'lamun wa awsaf. Asma'ullahi ta'ala kulluha husna. Duka sunayen Allah masu kyau ne, duka sunayen Allah sun cancanci a kira shi da su, kuma sun cancanci a siffanta shi da su subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya cancanci a kira shi da sunayensa, a kuma siffanta shi da siffofinsa subhanahu wa ta'ala. Shine Allah ta'ala yake siffanta kansa da wannan, yake cewa wa huwa al-hayyu allazi la yamut. Shine Imam Sayyidi yake cewa fal hayyu al-jami' li sifati zat, al-qayyum al-jami' li sifati al-af'al. Shine Ibn Qayyim yake cewa haza wa min awsafihi al-qayyum. Wato waɗannan sunaye guda biyu, akwai ta magana da Sheikhul Islam ya faɗa, yace idan ka tashi da asuba, kafin kai sallah asuba, sai kai sallah kamar kai shafi'i da wutiri, ka zauna kai istighfari, to kai ta maimaita waɗannan sunayen har a kira sallah asuba. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghithu, Allahumma rahmataka arju, fala takilni ila nafsi tarfata aynin wa aslih li sha'ani kullahu la ilaha illa anta. Yace zaka ga abin mamaki a rayuwarka idan kana wa Allah magiya, kana wa Allah kirari, kana roƙon Allah, kana tawassali, kana fadanci, kana kamun kafa da waɗannan sunaye guda biyu, zaka ga abin mamaki a rayuwarka. Shi yasa wasu malamai suka yi amfani da wata ruwaya wacce ta zo cewa sunayen Allah mafi girma suna gurare uku a cikin Alƙur'ani. Sai aka ayyana Suratul Baqara aya ta 255, aka ayyana Suratu Ali Imran aya ta 1, aka ayyana Suratu Ɗaha aya ta 111, 111. Cewa waɗannan gurare an haɗa suna biyu, an kira su sune Asma'ullahil Husna ko su ne Ismullahil A'zam. Ismullahil A'zam, cewa Ismullahil A'zam wasu ce suna ɗaya ne, wasu sun ce suna uku ne, wasu sun ce suna biyar ne, wasu sun ce suna shida ne, wasu sun ce a'a, kai wannan sunan ɓoyayye ne a cikin sunayen Allah, ba amma san wanne ne ba. Wasu ka ce a'a, wannan suna na Allah ta'ala al-Ismul A'zam shine Al-Hayyu. Wasu ka ce a'a, Ismul Lahil Azam shine Allah. Wasu ka ce Ismul Lahil Azam shine Al-Qayyum ko Al-Hayyul Qayyum, ka haɗa biyun. Za mu ga cewa in muka duba waɗannan gurare guda uku, za mu ga an rakkaba waɗannan sunaye na Allah guda biyu. Shi Al-Qayyum bai zo shi kaɗai an siffanta Allah da shi ba, sai aka haɗa shi da Alhayyu. Shi ko Alhayyu ya zo shi kaɗai an siffanta Allah da shi, game da muka karanta waɗancan ayoyi, wa tawakkal alal hayy allazi la yamut, da kuma huwa alhayyu la ilaha illa.